السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na salisu na agogo.
Shi ne na yanzu abokan ɗin karɓowa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التوقي، أليس كذلك؟ في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babin da ya zo yake bayanin cewa a kiyaye hadisi, karanta, a kiyaye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a mai da shi kamar maganar kowa. Sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن عون قال حدثنا مسلم البطين عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن عمرو بن ميمون قال، عمرو بن ميمون يتي: ما أخطأني ابن مسعود عشية خميس إلا أتيته فيه. Yace ban taba sabawa ba kowane yammacin ranar Alhamis sai na zo wajen Abdullahi dan Mas'ud. In na zo zan same shi, in lokaci kuma ya zan zo, in kuma na ji zan same shi. Qala fama sami'tuhu yaqulu bi shay'in qattu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baka jin yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana zata ashiyati qala, wata rana da yamma sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai jinjina, sai sun koyar da kansa kasa haka. Qala fa nazartu ilayhi fa huwa qa'imun muhallalatun azraru qamisihi. Yace da zai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya jinjina abin sai sun koyar da kanshi, na kalle shi sai gashi maballin rigarsa duk an babballe a balle. Kadi gharaqat aynahu, sai ga kwalla tana fitowa idanuwansa suna hawaye. Wantafakhat audajuhu, jijiyoyinsa duk suka kukumbura, alaman cewa mutum ya shiga wata wahala. Qala ya ce aw duna zalika aw fawqa zalika, ko kamar yadda na fada, ko kasa da haka, ko sama da haka, yana sifata halin. Aw qariban min zalika aw shabihan min zalika. Mahallu shahid shine ya jinjina hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kamata a sake shi haka ba, sai ai kamar ana yi kenan ko mahallu shahid kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن عون عن محمد بن سيرين قال يتي كان أنس بن مالك، يتي سيدنا أنس بن مالك يا كسنتي، إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا، إن يكرنت حديث من الله صلى الله عليه وسلم ففرغ منه يجمع قال أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace ko kaman yadda manzon Allah ya faɗa, yana jin tsoro shin abin da ya faɗa lafazin da ya kawo haka manzon Allah ya ce au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun kafa da haka fita cin hatsari kenan. Eh. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة وهو السند قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى قال يتي قلنا لزيد بن أرقم حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Muka ce ma Zaid dan Arqam, ka kawo mana hadisi mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Zaid dan Arqam ya ce kabirna wa nasina, ce mun girma mun mamanta da wayansu abubuwa. Wal hadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shadid, dangana hadisi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai wuya. Yanzu mun girma, abubuwa sun fita cikin kwalin, kuma yin hadisi a danganta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Ba na ya kamata a yi da gaske kuma a kawo shi yadda manzo Allah ya faɗa. Mahallu shahid kenan, kabirna wa nasina wal hadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shadidun, shine mutabaqatul hadis bil al unwan. Mafhum? Hadhihi al mutabaqa wadiha aw ghayr wadiha? Alaysa wadiha? Eh, ya mutabakan wannan hadisin da unwanin tawaqqi an hadisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو النضر عن شعبة عن عبد الله بن أبي السفر قال سمعت شعبية يقول جالست ابن عمر سنة، شعبية نازونا أبناء عمر شكرا، فما سمعته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا. Ban ji yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi, sai ana taka tsantsan kenan, sai in ta kama to nan sai shine sai a faɗa. Ba a wasa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik in zai zo ya karanta Muwatta, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an ci ado, an ci kwalliya, a sa asawaki, a sa turare, a zo a zauna ai asawaki, to ana gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko khalifa ya zo sallama ba za a shurare shi dai amsa sallama, ba za a shurare kowa ba, ana magana ana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik kenan.
Malam, yanzu shi gashi ya ji hadisi, ana tambayar sa mantawa ne, amma bai iya ya danganta ba. To ina ga yanzu
Waye ya manta?
Ya ce mun manta wasu abubuwa.
A cewa ya fa yanzu mun girma, mantuwa ta shishigo, kada mu shiga ciki mu je muna magana mu shigar da waɗansu abubuwa.
Na.
To me ya fi lafiya? Eh, ka kama baki.
Shine nake ganin malam, ina ga yanzu wani lokacin jin hadisin za a yi a bakin wani. Ya inganta bai inganta ba a rediyo ne. To mutum da ya tashi maimakon ce na ji an ce, zai ce kawai maza Allah ya ce kaza.
To zaka ji shi kuma meye hukuncin wannan insha Allah. قال حدثنا العباس ابن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه قال سمعت ابن عباس يقول، ya ce na ji Abdullahi dan Abbas yana fadar cewa innama kunna nahfazul hadith, ai da mun kasance muna haddace hadisi, wal hadithu yuhfazu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin manzo Allah ya dace a kiyaye, a haddace, a kula da shi. Fa amma shi yasa muna haddace hadisi, kowa ya zo muna karɓa saboda mun amince da ku, da amanan ku, da gaskiyan ku, da komai da komai. Hadisin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam abu ne da ya dace a haddace shi, a karanta shi. Fa amma idza rakibtum as-sa'ba wadh-dhalula fa hayhata hayhata. Rakibtum as-sa'ba wadh-dhalula kinayatun an kinaya ce na an shiga sakaci, an samu sakaci. To yanzu ba za a karɓi hadisin kowa ba. Hayhata ay ba'uda ba'uda. Abdullahi dan Abbas kenan. ما مدى مطابقة هذا الحديث بعنوان الباب؟ أين محل الشاهد؟ هيهات هيهات. والحديث يحفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأما إذا ركبتم الصعب والذلول كناية عن الإفراط والتفريط فهيهات. إن أكسى مسكتي تو ba za a karɓi maganar kowa ba. Haihata faqat la yakfi fi mahall shahid ko haihata kada ya isa zama mahall shahid. Eh, haihata ba'uda, ma mana ba'uda ya nisanta, me nisanta. Amma in kuka zo aka samu sakaci cikin hadisan manzo Allah, to ba za ka bi riwayar kowa ba sai wanda aka amince da shi. Qala haddathana Ahmad, ka gani waɗanda suke rawaitowa kenan, aka ce in aka samu sakaci to ina ga yadda abin da yake faɗa wa yanzu. Eh, min babin aula ko.
قال حدثنا أحمد بن عبد قال حدثنا حماد بن زيد عن مجالد عن الشعبي عن قرظة ابن كعب قال يتي قرظة بن كعب يتي بعثنا عمر بن الخطاب إلى الكوفة. سيدنا عمر خليفة يا أيكي مزوا كسر كوفة وشيعنا سيرجي من حنيا يركام يفتو منا تفيا تاردش. فمشى معنا إلى موضع يقال له صرار. Ya tafi ya tafi har muka kai inda ake ce masa Sirar, wani wuri ne kusa da Madina. Faqala, sa'an sai ce musu: atadruna lima mashaitu ma'akum? Kun san me yasa na fito na tafi tare da ku? Qala qulna li haqqi suhbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai suhuba mu sahabbai ne, muna da darajar da zaka raka muke da ku. Wa li haqqi al-ansar. Qala sai ce a a lakinni mashaitu ma'akum li hadithin aradtu an uhaddithakum bihi. Abin da yasa na raka ku muna tafiya tare, wani hadisi ne nake son na karanta muku. Wa aradtu an tahfazuhu limam shaya ma'akum, kuma ina son ku haddace hadisin saboda tafiyar da na yi tare da ku ina karanta, ai ba wanda zai saka ce ko. Innakum taqdamuna ala qaumin, za ku isa wa'ansu, za ku je ku samu wa'ansu mutane can alkufa din. Lil qur'ani fi sudurihim hazizun ka hazizil mirjali. Alqur'ani a cikin zuciyarsu tafasa yake kaman tafasar tagulla, tukunya akan huduta. Aka dora tukunya aka sa ruwa ya tafasa, ba yana kara ba. Yace alqur'ani na kara ne motsi a cikin zuciyarsu saboda yawan karatun alqur'ani. Amma duk da haka fa iza ra'awkum maddu ilaykum a'naqahum, amma da sun ganku shi kowa ya mika wuya su sakan maku, ga sahabban manzon Allah, ga wanda suka haddace hadisai, ga malaman hadisi. Wa qalu ashabu Muhammad, ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga waɗanda suka haddace hadisai, ga malaman hadisi. Fa aqillu riwayat an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana shariku. Ku rage karanta hadisin manzon, kada ku yawaita wannan ya ce wannan ya ce wannan ya ce, ku rage, ni kuma zan sharaka ku a cikin lada, sai sa na rako. Khalifa kenan, saboda ya girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa da kanshi kenan ko. Wa ana sharikukum, ni kuma zan sharaka da ku a cikin lada. Saboda ya samu lada, khalifa ya tashi daga Madina yana tafiya tare da su har aka kai Sirar. Sirar wani wuri ne cikin kusa da Madina. Sannan ce kun sa abin da yasa na taho tare da ku? Suka ce saboda mu sahabbai ne kuma mu nan sarawa ne. Yace a hadisi ne da nake da shi zan karanta muku, kuma ina son ku haddace shi. Sai sa muna tafiya ina karanta muku a natse a hankali har kowa sai ya haddace. To za ku je ku samu ƴansu mutane saboda yawan karatun alkur'ani a zuciyarsu kamar alkur'ani na tafasa ne kamar tagulla, kamar tukunya aka dora kan wuta aka sa ruwa, tana tukunya na tafasa, me ake ji? Ƙara ake ji. Suka ya ce haka alkur'ani yake a cikin zukatan. Da sun gan ku za su saka muku, su mika muku ya su saka muku saboda kun san hadisi, su mika muku ya su tattambaye ku, ga sahabban manzon Allah, ga wanda suka san hadisi, za su yawan tambaye ku, su ku rage, kada ku yawaita karanta hadisin manzon Allah. In kuka faɗi kaɗan ya isa har sai an haddace. Dalili ni ma hadisi ɗaya na fito da ku tun daga Madina har Sirar ina karanta muku don ku haddace. Aina mahallu shahid liwal ba fi hadha alhadis? Ina mahallu shahid a cikin wannan hadisi? Babu tawaqqi fa aqillu ko. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن السائب بن يزيد قال السائب بن يزيد يتي صحبت سعد بن مالك من المدينة إلى مكة. ناركنا نا تفتاري سعد بن مالك دقى مدينة زوا مكة. فما سمعته يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم بحديث واحد. Ban ji shi ya faɗi hadisi ko ɗaya ba, saboda yana girmamawa, yana kiyayewa. An ga yadda suke kiyaye hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to inda su samu albarka ke. Eh, duk inda ake karatu, wa'azi ake, karatu ake, menene ake yi, kai ka ga yadda kake girmama ilimin a cikin zuciyarka, shine Allah zai sa maka albarka ko ka ɗan ka karanta. Kullum muna ba ku misalai.
Shekaru 60 baya duk malamin unguwa, limamin unguwa, duk ilimin shi bai shi lahallari ba. Amma wala tahillu lahu suhbatu fasikin wala mujalasatuhu, baya wasa da wannan. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasyihu imani, baya wasa da wannan. Wa'annan abubuwa duk ila an yakulu thumma la yarju ilai, baya wasa da waɗannan lahallari da ya karanta ɗin nan. Sai sa kauyen duk baki ɗaya daura aure, ya daura aure ya dauro, in ya kashe ya kasu, in ya lima, duk abin da ya fada, duk abin da ya tashi za a je a samu kuma ya warware. Saboda me? Saboda yana girmama ilimi, karatun da yayi, yana girmama kuma malamin da ya karatu a wajen shi. Amma yanzu yadda matsalar ilimi ya zo, malaman sun yawa, kana mutum zai tambaye ka fatawa kan sai malam, ai wallahi malami kaza ya faɗa min kaza, amma ni ban gamsu ba. So nawa kuwa? Ko duk ba wanda baya faɗa, dukkan ku ba wanda baya ne ban gamsu ba, ina son ka tun malam daga ina ne, daga Sokoto ne ko Abuja ko daga Kaduna ko Bauchi ko Gombe Gombe sun ce to yanzu ka ce ya ce an ce kaza, an ce kaza, to mas'alan kuma ba ta ɗaukan ma'ana uku, sai dai ko wannan ko wannan. In zan yi magana dole in faɗi wannan ko wannan, to me amfanin magana ta? Ai muna son mu ji dalilai ne, mun amince da ni ma in na fada sai ka je ka fada ma wani, ai ni ma wani ya fada min ban gamsu ba. Babu taglidi fi ta'ammud al-kadhib an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo na tsanani, an tsananta akan mutum yayi kirke ƙarya da gangan ya danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene hukuncin wannan mutum? Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba insha Allah wa Suwaid ibn Sa'id wa Abdullah ibn Amir ibn Zurara wa Isma'il ibn Musa qalu حدثنا شريك عن سماك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يا فدا يتي من كذب علي متعمدا، duk wanda ya yi min kirkira karya ya danganta gare ni da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, dama dan wuta ne, ya tanaji mazauninsa a cikin wuta, ya san shi dan wuta ne. Ima manzo Allah ƙarya zai sababin mutum ya shiga wuta. Aina mahallu shahid? Man kazaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة وإسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك عن منصور عن ربعي بن حراش عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكذبوا علي. سيدنا علي يتي منزون الله يتي kada ku yi min ƙarya fa innal kadhiba alayya yulijun nara, kada fa ku yi min ƙarya, saboda yi min ƙarya fa zai saka mutum wuta. Yi ma manzo Allah ƙarya zai saka mutum wuta. La'azana Allah minan nar. قال حدثنا محمد بن رمح قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن انس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب علي حسبته قال، أي أظنه قال، هذا كلام الراوي، متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Duk wanda ya kirkira ƙarya ya danganta gare ni da gangan, to ya tanaji mazauninsa a cikin wuta, ya san shi dan wuta ne ba makawa. Allah ya kiyaye. Qala haddathana Abu Khaythama Zuhair ibn Harb qala haddathana Hushaym an Abi Zubair an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kazaba alayya muta'ammidan فليتبوأ مقعده من النار. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تقول علي ما لم أقل، wanda ya kirkiro magana ya ce ni na fada alhali ko ban fada ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji mazauninsa a cikin wuta. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن يعلى التيمي عن محمد بن إسحاق عن معبد بن كعب عن أبي قتادة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول على المنبر. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada akan minbari: iyyaku wa kasratul hadisi anni, ku kiyayi yawaita ruwaito hadisi daga gare ni. Faman qala alayya, duk wanda zai faɗi magana ya danganta ta gare ni, falyaqul haqqan aw sidqan aw li shakk min ar-rawi, ko cewa kai haqqan aw sidqan. Duk wanda zai danganta magana gare to fa ya faɗi gaskiya. Wa man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mas'alan tana da hatsari ko tunda za ta bayi ga zuwa shiga wuta, Allah ya kiyaye. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار قال حدثنا غندر محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن جامع بن شداد أبي صخرة عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال: قلت للزبير بن العوام، نفد أما سيدنا زبير بن العوام: ما لي لا أسمعك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما أسمع بن مسعود وفلانا. Ya ba na ganin kana yawaito rawaita hadisi kamar yadda nake ji wurin su Abdullahi dan Mas'ud da wani da wani. Qala: amma inni lam ufariqu منذ aslamtu, tun da na musulunta ban rabu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, na jijjiyo hadisi ina da su da yawa, walakinni sami'tu minhu kalimatan yaqulu, na ji wata kalma manzon Allah na fara yana cewa: man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Naji manzon Allah ya faɗa haka, shi yasa nake taka tsantsan. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن مطرف عن عطية عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. To me da menene za su shiga ƙarƙashin yi dangana yi magana da gangan yake yi ƙarya, da gangan yayi ƙarya ya danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yake ka haka? Son zuciya. Cikin me? Kana da wani mazhabi, kana son kai ƙarya ka gyara mazhabinka, kana son ka samu kuɗi, kana son kai ƙarya ka gyara abin da kake so, kana son kaza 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 kaza, saboda yawa kana son ka tallata ƙarya, sai ka kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗa saboda ka gyara abin da kake so. To kasancewa wannan abin da kai zai sa ka shiga wuta, Allah ya kiyaye. To in mutum yayi abin ba da gangan ba fa bai sani ba, wannan ba shi cikin wannan narko. To amma dai sai ya hankali sosai ko. Babu man haddasa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan wa huwa yara annahu kadhib. Duk wanda ya danganta hadisi zuwa manzo Allah kuma yana ganin wannan hadisin ƙarya ne kuma ya faɗa ya danganta, tambayar ka kenan. Wanda zai ji za a je cikin gidan rediyo a faɗi komai saboda falala, saboda a goyi bayan kaza, saboda a goyi bayan kaza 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 kaza. Duk ƙungiyoyin da suke tallata bid'a dukkan su suna danganta ƙarya zuwa manzo Allah kuma da gangan saboda son zuciya. Duk wata ƙungiya da take an gina ta kan bid'a, dukkan su baki ɗaya dama asali su ne suke kirkiro waɗannan abubuwa. To wanda ya karanta hadisi shi yana ganin wannan hadisin ƙarya ne, to me ya hukuncin shi akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Za mu gani ko insha Allah. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Ali ibn Hashim an ibn Abi Layla an al-Hakami an Abd الرحمن بن Abi Layla an Ali radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man haddatha anni hadithan, duk wanda ya rawaito hadisi daga gare ni, wa huwa yara annahu kadhib, shi kansa yana ganin wannan hadisin ƙarya ce, ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibain, shine ɗayan makaryata guda biyu, wanda ya rawaito hadisin da ƙarya da shi ma da ya zo ya karanta hadisi. Shi ma ya zama haka kenan ko. Fa huwa ahadul kadhibain, shine ɗayan makaryata guda biyu.
Makaryaci da farko wanda ya rawaito hadisin ƙarya, na biyu kai da ka karanta ma mutane kuma baka bayyana musu ƙarya ba ce. Ka shiga, to ina zai shiga cikin falyata bawwa.
Mala, idan ya zama cewa shi yana ganin kamar hadisin a wurinsa yana ganin akwai inganci, kuma ana ta gaya masa cewa hadisin nan bai inganta ba, ga ka'idoji sun nuna bai inganta ba.
To ya danganci kuma ya danganci ƙwarewarsa, iliminsa a cikin ilimin hadisi, da kuma wanda yake faɗa masa ɗin, ya faɗa masa ne da tashin hankali ko da fitina ko don ya wulaƙanta shi ko don yi menene da menene. Saboda Bahaushe yana da wayansu matsaloli, daga na yi masa nasiha sai tashin hankali, to sai bai san mecece nasiha. Mutum zai tashi cikin jama'a ya kunyata ka, ya fallasa ka, sai ce wani nasiha ya maka. Nasiha ko ba haka ake yin ta ba ko? Eh, nasiha ba haka ake yin ta ba. Duk da cewa mutum ya yi kasancewa mutum ya yi kuskure baya baka dama ka faɗi duk abin da kake gani fa. Sayyidina Mujahid ya ce ma ahlamaka ya Allah allazi yaqulu ana rabbukumul a'la wa qula lahu qawlan layyinan fama baluka billazi yaqulu subhana rabbiyal a'la. Bai wanda ke cewa ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Amma duk da shi aka ce fa qul izhaba ila fir'auna, shine yaqulu an huwa allazi yaqulu ana rabbukumul a'la fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu idan zakaru aya. Eh eh me aka ce? Aka ce ku faɗa masa zance qawlan layyinan. Ina ma na qawlan layyinan? Eh eh qawlan layyinan. Da yaran kura suka zo suka tambaya ma'anan qawlan layyinan, shi ai kai dan kura ne ko? Yace eh, kuma ka san kura kauye ne, kura ba kauye ba? To amma dan ce maka dan kura dan ce ma dan kauye, wanne ne yafi daɗi? Eh? To qawlan layyinan ke. Ba haka ba ne ba? Ba shine Imam Abu Dawud ya kawo mana al-sunna wal adab ba. Mana kalma ta zo guda biyu, akwai mai laushi, mai sai ka ɗauke ta kai amfani da ita, mai zafi sai ka ajiye ta. Eh, saboda suka ce an-nasaihu murra fasta'iru laha, wai nasiha da wa'azi abubuwa ne masu daci, ku aro masu kalmomi masu sauƙi, kara dacin kuma ka zo ka kara masu daci. Ina ma'ana murrun fauka murrun kenan, murrun ala murrun. Ina ma'ana nasiha ko wa'azi? Mutum ne ya saba abu yana yin shekara 70, 20, 30, ya saba, baya son ya bari, ka zo kana son ka raba shi da wannan abin, sai kuma ka ɗauko mai tafasasshen ruwa kuma ka kara. A ce sai a nemi zance mai daɗi, wai nasiha tana da ɗaci, ku aro mata kalmomi masu sauƙi. To likitoci sun yi wannan abin, saura malaman addini shine ake ta fama a yi. Likitoci farko da rayuwar da duk wanda ya san rayuwar shekaru 50-60 ba, duk maganin duniyar nan ɗaci ne da shi, kuma da ƙarfi ake ba mutum ya sha. Sai likitoci suka duba, yanzu ga mutum mara lafiya yana ji da raɗaɗin ciwo, kuma za mu ba shi magani, ga ɗacin magani, ya za a yi? Bar mu rage mishi ɗaya, wahalhalu guda biyu nan, bar mu rage mishi ɗaya. Raɗaɗin ciwo ne ba za mu yi mu rage mishi ba sai ya sha magani. To ta hanyar magani sai maganin mai ɗaci sai aka mai da shi kapsul, sai aka yi masa ƴan riga fata, aka yi masa ƴan riga fata, aka ce a saka ciki, sai ka saka ka sha ruwa har ya kai ciki, aiki kake so zai yi aiki kuma baka ji ɗacin ba, ya wuce baka ji ɗacin ba. To haka ake so malamai masu wa'azi, su ma mutane da za a yi mana nasiha wa'azi ɗin nan a yi musu kapsul, kalmomin shi a saka su cikin kapsul, a mai da su kapsul, ana saka musu yadda za su yi ba ga ɗaci ga abin nan. Ya danganci wanda zai faɗa masa ɗin, ta a wace fuska ya faɗa masa, ya ma yake tukunna. Lalle ne ma kowa ne sai lalle ne ka faɗa ma kowa gaskiya? Lalle ne kai ne za ka faɗa ma kowa gaskiya? Eh? Ba ji ba? Lalle ne? Ba lalle ba ne ba. Mutum ne ka yi fito na fito ba kwa shiri da shi, ka kafirta ka, sannan kuma yanzu za ka zo ka faɗa mishi gaskiya ya karɓa? Ba yadda za a yi fahimce ka ba, za ku yi fahimtar juna ba.
Sai ka bari wanda ya isa zai faɗa masa gaskiya. Kuma yana faruwa a cikin rayuwar mu yau da kullum. Ta yau da kullum muna maimaitawa saboda su zauna cikin ƙwaƙwalwa, saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shekaru kusan 20 ko 30 muna karatu a biyu matsun biyu ke muna karatu. Dama hadisi ne da sharhi da wa'azi da menene. To sai a yi musu nasiha. To 'yan zafi masu zafi. Malam wani tsoho ne a unguwanmu bai iya sallah ba, na tashi na yi mishi nasiha, shi kenan sai ya zama fitina. Yace ka tashi kai mishi nasiha a cikin mutane, gaban mutane, ya girme ka, ya girme uwanka ko ubanka. Ka tashi a cikin jama'a kai mishi nasiha, ka ce bai iya sallah ba, yana sallah tun ba haife ka ba, ba haifi uwanka ba. To malam ai nasiha ai bai iya sallah ba ne. A farko ma sai na tambayi sunna da wannan da ya ce yayi nasiha da wanda aka yi nasiha wa ke da laifi? A wanda aka yi nasiha shi ke da laifi. Baka iya sallah ba za a koya maka? Baka iya sallah ba za a koya maka? Shi ne ce to ka wannan tsoho da ka gani ka tashi ka wulaƙanta shi, farko ma ba nasiha kai ba, kai mishi cin mutunci kai mishi. A ai nasiha kai mishi bai iya sallar tasa ce. Nace wannan tsoho da kare na shi bai iya sallah ba. A unguwansu a zama ya zama na shi ke da fada aji. Kaga ɗaya unguwan kana son ta ko jikan yanzu ko unguwan sai ya fada, shi ke fada aji. In kana so ta ya za ka yi? Zuwa za ka yi ka tsare shi hanya? Zai ce a sai a bi shi a gida. Sai wani ce karya kake, ba kai saka bi shi ba, turawa za ka yi, za ka tura waɗanda za su faɗa masa ne. Kaga abin da yake ya shafe shi ta rayuwa ya san da zai yi, amma addinin musulunci ne ban ragana shi gina mai da shi. To shine ake maimaita kissan Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Ahli Sunna Abdullah ibn al-Mubarak. Wayannan su ne sunna tsantsa kenan. Ai kun akwai sunna rigima, akwai sunna sana'a, akwai sunna kaza. Kafin ka kai tsantsan waɗanda ke riƙe da sunna sai ka bincika. In sunnan kake she ka bi sunnan baki ɗaya, kar ka bi sunna gemu da gaggen wando, sannan mu'amala ka tafi komai wahala, tafi kafi kowa wayan sha'ani. In aka bincike, in aka yi mu'amala da kai wajen kuɗi, kai da sunnan ma ko hanya bata hada ku ba. In aka yi mu'amala da kai wajen, ba haka ba ne ba. To wanda ke son ya isar da sunnan da gaskiya, Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, Imam Ahli Sunna, da Abdullah ibn Mubarak abokan juna ne, suna tafiya. In aka ce sunna a zamanin su an gama, an kai kololuwa. Suna tafiya sai su ga wani ɗan cijo tsoho yana alwala, bai yi alwala ba. Ka san inda ka ji sunna, ka ji nasiha. Suka ce wannan bai iya alwala ba, in muka tafi muka bar shi Allah zai tambaye mu. In kuma muka je muka ce mishi bai iya alwala ba, za mu rabu lafiya? Za mu rabu da shi lafiya? Wataƙila yana alwala tun ba haife mu ba. Duk sunnonin da muka haddace, wataƙila yana alwala tun ba haife mu ba. To ya za a yi? Shi ne ba isa a tafi a bar shi a wannan hali ba sai Allah ya hisabi. Kuma ba a isa a fuskance shi a ce mishi ranka ya daɗe baka yi alwala ba, shekaru 80 ina alwala ka ce ban iya ba, na wuta kenan zan shiga. Sai suka ce to yanzu yadda za mu yi, mu san yadda za mu yi har nasiha ta shige shi. Sai suka ce dattijo, ni da ɗan uwana muke musu, na ce na fi shi iya alwala, shi kuma ya ce ya fi ni iya alwala. Shi ne muka ganka ka girme mu ka haife mu, muka ce za mu zo mu yi alwala, ka yanke mana hukunci, duk wanda ka ba shi gaskiya ya ci gaskiya. Ce to ku yi alwala mu yanzu ba girmama shi ba? An girmama shi ko ba girmama shi ba? Sai ce to ku yi alwala mu gani. Imamu Ahmad ya alwala. Ga Allah ka tarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda. Abdullah ibn al-Mubarak ya alwala ka annaka tarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka duka suka gama suka ce tabbas kun fi ni iya alwala. Da kansa ya zan yi wannan hukunci. Da su suka faɗa masa da al'amari diya ya aka yi san sun fi shi alwala, ya tabbatar da
Ya san shi ba haka yake ba.
ya
Ya tabbatar ba haka yake.
Ya tabbatar da shi ba haka yake yi. An yi tashin hankali? An yi faɗa? Ya ɗauka ko bai ɗauka ba? Tun da cewa tabbas kun fi dukkan ku kun fi ni iya alwala, zai gyara kuma zai gyara ba. To in kai ne ya zaka ce? Haba haka ake alwala? Ba ka yi alwala ba? Kaza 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 kaza. To ka gani ko annasaihu murra fasta'iru laha latafat layyinat alfas.
Nasiha tana da ɗaci. In sai sa in za a yi ta sai a samo mata kalmomi masu mai daɗi, masu saukin karbuwa, masu daɗi, kar a ƙara dagula al'amura.
Assalamu alaikum. Karauka nasihar ta dace da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanah.
Wajadilhum billati hiya ahsan. Ai wannan yana zuwa, manzo Allah ya gashi cikin Alkur'ani da yawa. Kafirai ne fa ake jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin take ce ya ce la'alli wa iyyakum ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko dai ni ko ku, ɗayan mu na kan shirya, ɗayan mu na kuma kan bata. Manzo Allah kenan, afdalul khalqi ajma'ina, yake ce makafirai ko dai ni ko ku, ɗayan mu yana kan shirya, ɗayan kuma na kan bata, ko yana kan bata. Manzo Allah ce shi ke kan shirya. Wa yake kan shirya? Manzo Allah, amma ya faɗa? Bai faɗa ba. Kaulan layyinan kenan? Ya shiga cikin babin kaulan layyinan? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وحول السند قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حدث عني حديثا مهما كان هذا الحديث وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين، صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من روى عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Yasa in za ka yi wa'azi cikin rediyo ne ko talabijin ne ko lakca za ka yi ko karantawa za ka yi, to ka yi taka tsantsan. Gashi a manzo Allah ce wanda zai bi hadisi falyaqul haqqan aw sidqan. In dai za ka danganta abu zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zamo gaskiya ka. Ba ruwanka a soka ko kar a soka, a baka ko a hana ka, a'a, ka tsira daga shiga wuta, algabar shiga wuta. Allah ya kiyaye. قال حدثنا محمد بن عبد الله قال أنبأنا الحسن ابن موسى الأشيب عن شعبة مثل حديث السمرة ابن جندب. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حدث عني بحديث وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Yasa hadisi shi ka bincika ka tabbatar da mawdu'i ne, karya ne, ko sahihi ne ko hasan, sannan sai ka zo ka faɗa, ko a'a ka kawo shi da sanadin shi. In ka kawo shi da sanadin shi ka fita, kowa ke so ya je binciken sanadin shi tabbatar da sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Amma ka ɗauko matani ka faɗa alhalin ko hadisin mawdu'i ne ko karya ne, fa anta ahadul kazibain. Da waye ke da dama ya je cikin talabijin ko rediyo ko lafiya ya kawo sanadi? A'a, da ya kudurci abu dai yana so zai faɗa ya burge Allah, Allah yake ya samu dalilin da zai je ƙarfafa ya goyi bayan kansa, ya mara ma kansa baya, ko ba ruwan shi hadisin. Allah ya kiyaye. Babu ittiba'i sunnatil khulafa'ir rashidina al-mahdiyyin. Babin da ya zo na bin sunnan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ar-rashidin shiryayyu, al-mahdiyyin shiryayyu, waɗanda suke shiryayyu masu shiryarwa bi ijma'il muslimina, su ne Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, su ne al-khulafa'ur rashidun. Babu ruwansu ko ka yadda ko kar ka yadda, tunda manzon Allah ya yabe su. Mun karanta hadisi wancan sati ko manzo Allah ce zamanin shi ba yadda za a yi shi an samu masu tsaye da gaskiya, ba ruwansu ka yadda da su ko kar ka yadda da su.
Kamara musu baya ko kar kamara musu baya, ba abin da ya musu zafi, ya zamana abin da suke kai gaskiya ne, to shi kenan. Al-khulafa su ne halifofin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, haka malamai suka ce. Wayansu suka ce su ne gaba da waɗanda suka zo suna bin sahunsu, su ne masu yada addinin Allah, su ma khulafa'ur rashidun. قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن بشير ابن ذكوان الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء قال حدثني يحيى بن أبي المطاع قال سمعت العرباض بن سارية يقول قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Yace wata rana manzon Allah ya tashi tsakiyar mu a cikin mu, fa wa'azana, yayi muna wa'azi, yayi muna gargaɗi, mau'izatan baliga, gargaɗi wa'azi wanda yake ya kai matuka a cikin bayani, a ciki aka ji kanshin cewa anya ko waɗannan abubuwan da manzo Allah ke fiffitowa da su baban kwana yake sanye da mu ba, ba tafiya zai yabar mu ba. An fito yana ta wa'azi da ya kai matuka a cikin jan hankali, jan kunne da nasiha da wasiya. Wajilat minha alqulub, zukata sun girgiza, zuciya ta girgiza, ta ji tsoro. Wa zarafat minha aluyun, idanuwa kuma idanuna kuma suka zubar da hawaye. Faqila, sai aka ce ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'azana mau'izata muwaddi', ya manzon Allah kai mana gargaɗi, kai mana wa'azi na wanda ke ban kwana, maganganun nan abubuwan da kake ya manzo Allah, tsamma muna ganin cewa zaka tafi ka bar mu kenan. Fahid al ilaina bi ahadin, abinda muke so kai mana wasiya, abinda za mu samu murki gani daga dukkan alamu tafiya zaka yi kamar mu, muna son ka dora mu akan wani abu. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bi taqwallah, alaikum bi taqwallah, ku ji tsoron Allah, wasami wa ta'a, da ji da bi, wa in abdan habashiyyan, wa in abdan habashiyyan, ko da bakin bawa ne aka dora muku yana jagorancin ku, ku ji ku bi, kada ku yi tashin hankali, kada a rarrabu, wannan shine zai karya lagan musulmai, yasa a za a yi musu abin da ba bai dace ba. An ji ko? Da suka ji manzo Allah yayi wa'azi, yayi gargaɗi, yayi zurfi, ya kai matuka, suka ce ya manzo Allah, wannan wa'azin naka fa zaka tafi ne, fa tafiya zaka yi, wa'azi ne, gargaɗi ne na mai ban kwana, a cikin maganganuka akwai alaman ban kwana. To abin da muke so ya manzo Allah, ka faɗa mana wani abu, ka ba mu, kai mana wata wasiya. Farko ya ce alaikum bi taqwallah, ku ji tsoron Allah, ku saka kariya tsakaninku da azaban Allah, shine tsoron Allah. Kayi i kayi, bari na bari, shine tsoron Allah ke. An fahimta? Na biyu, wasan'i wa ta'a, ku ji ku yi biyayya. Wa in abdan habashiyyan, ko da bakin bawa aka dora muku, gashi shine shugaban ku, shine limamin ku, shine kaza, shine kaza, abinda aka fada ku bi, ku ji ku bi, matukan ba saba wa Allah ba. Me biyayya? Ina ma na biyayya? Aka ce mutum ya yi ma iyayensa biyayya, ya ma mahaifinsa biyayya ko mahaifiyarsa biyayya. Ina ma na biyayya? Ka bautata musu? A'a. Kana ganin wani abin ya dace, wannan abin shi ya dace, amma ra'ayinka ne, ba nasi ne daga Allah da manzonsa ba. Mahaifiyarka hajiya ko alhaji ce a'a, ga abin da muke son ya, sai ka janye ta ra'ayin naka ka bi su, kai musu biyayya ne. An fahimta? Wasatarawna ba'di, wasatarawna min ba'di ikhtilafan shadida. Manzo Allah ce bayana za ku ga rarrabuwa mai tsanani, mai wahala, mai rikici, a rasa ina matsala, ina gaskiya take. Yau ana nan, gobe ana can, jibi ana kaza, an rarrabu, kan kowa ya rarrabu. To menene zai kare ku daga barin halaka?
Wannan ya kirkiro, wannan ya faɗa, wannan ya sa suna kaza, wannan ya sa suna kaza, wannan ya kaza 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 baki ɗaya, kuma ba wanda ke da niyyar ya janye abin da yake. To menene abu ɗaya da sai hada mu baki ɗaya? Sai ce fa alaikum bi sunnati. Duk inda rayuwa ta kai da lalacewa, ku nemi ina sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sunnatil khulafa'ir rashidina, mahallu shahid kenan, da sunnonin al-khulafa'ur rashidina al-mahdiyina. Saka ce abu alaiha bin nawajid. Abu ne ba mai wahala, in kuka sake za buge a wuce aje guguwa ta shiga da ku, ku ciza cizon da ba kafin a raba ku da shi sai ayi kamar ana yi. Wa iyyakum wal umur al muhdathat, ahir ku kiyaye kanku, ku guji al'amuran da aka kirkiro. Fa inna kulla bid'atin dalala, ai tabbas dahir duk wata bid'a bata ce. Wa'azin da manzo Allah yake, nasihar da manzo Allah yake ce bayan shi za ku ga rarrabuwa, ana Nana tafiya sai ga an balle, wannan ya balle, wannan rayuwa ta zama turmusalle, yau a shiga nan, gobe a shiga nan, jibi ana, gobe ana, a rasa to sai ka rasa to ina ma rayuwar ta sa gaba ne, sai ga duk kowa ba abin da ya sa gaba mulki, kuɗi, shikenan. To da a ce mulki da kuɗi ne kadai, ka samu mulki, ka samu kuɗi, to kuma me kake nema? Mutum ya samu mulki kuma ya samu kuɗin, kuma ya ce sai mulki da kuɗi, ka kai su ina, ya za ka yi da su? Mulkin Allah shi kaɗai ne ba shi da iyaka, amma kowane ne mai mulki. Fakam min malikin rufi'at alamat falamma alamat, fakam min malikin rufi'at alamat alamat falamma ala, ma ma'ana falamma ala mat, yana mutuwa kuma sai yana aka ce khuliqu wa ma khuliqu li makrumati faka annahum khuliqu wa ma khuliqu, ruziqu wa ma ruziqu samaha yadi faka annahum ruziqu wa ma ruziqu. Wace irin rayuwa kenan? Kowa kuɗi yake so da mulki, kuma ka samu kuɗi ya samu mulki, ka kera addinin Allah mana yayi walwala, kada ka takura wa bayan Allah. Duk mulkinka ba zai kai mulkin Allah ba, duk mulkinka yana da iyaka. Ka ƙyale wannan rayuwar, zaka je ka samu wani mulki da yafi wannan. In shi da fakra wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Amma wannan mulki naka ba kabiran ba ne. Duk abin da kake akai da zarar shekaru 4 sun kusa cika, kafi kowa kuma talauci da wahala. Ba haka ne ko ba haka ne? Duk baki ɗaya Afirka da kowa da kowansu, mutum ɗaya ka yi mashi yana ya ce shi ya isa da tenuwa, shi ya isa da lokaci ɗaya. Ba haka yi ba? Kowa kuma me yake so? Kana son ka zarce, kana son ka zarce, in zarcewan baya yiwa, kana son ka dora wanda kake so. Kuma mulki na Allah ne. Qul allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kayan mulkin har ƙarshen duniya za a waye gari ranar lahira. Allah ya tara ce liman al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. To da a ce famar da suke yi na neman mulki suna kulawa da bayan Allah ne, sai a ce ku tafi ku nemi mulki. Masu neman mulki da masu neman kuɗi da ƙwararru da waɗanda suke duk baki ɗaya, har yanzu Najeriya ta kasa samu wutar lantarki, har yanzu an kasa samun zaman lafiya, har yanzu talaka da kasa yake, da wahala yake. An kasa samun technology da zai sa talaka shi ma ya yi walwala ya ji daɗi.
An kasa samun technology da zai sa ita ma Najeriya ko da Abuja kaɗai ta zama kamar Dubai. In ba ka da kuɗin da za ka je Dubai, ka shiga mota ka je Abuja, kai ma ka ga fitila, ka ga haske, ka ga duniya tana da kyau. Ba ka ba ne kike nan. Masalar Najeriya ke. Wallahi muna karatu jami'ar Islamiyya, duk wanda ya zo Madina ko Makka, kaga minista ne ko gwamnati, da ya sauko sai ya zama gidaje, yana kallo, yana kallo, idanun shi yana ga, ya ga hasken da bai taba gani ba. Yana ganin hasken da bai taba gani. Abinda ake nema ma mulki shine a gyara kasa, al'umma ta yi walwala, ta ji saukin rayuwa, shine amfanin mulki, shine amfanin mulki. Amma kai sai dai masu mulkin a tara kuɗi, a samu mulki, ka kai ina, me za ka yi da su? Ina za ka da dukiyar da ka tara, wace take ta fi ƙarfin tattaba kunninka ba su ci, kuma har yanzu kana cikin talauci, so kake ka tara kuɗi. Ba na zuciya ta kamu da kansa, wallahi tallahi zuciya ta kamu da kansa na talauci, ba za ta taba samun lafiya ba har abada. Duk abin da aka tara ana cikin talauci, yadda kake nema haka yake nema. Yasa lokacin zaɓe ka san yaƙin Uhud ko yaƙin Badar, haka suke zagi dansu, kowa na san ya fito, fito na fito, mai tsafi yayi, mai sihiri yayi, mai karya yayi, mai yaudara yayi, duk hanyar da za a bi a kafa gwamnati ya ita ake, saboda a samu kuɗi. Shi ke bayan ka samu sai mai yaushe aka kafa gwamnati, aka gama wannan shekara ko shekara ta biyu, talaka ya ce alhamdulillah. Kullum talaka koma dada koma baya yake, dada talauci yake, dada wahala yake. Makarantu sun gyaru, an gyara matsayin ilimi, asibitoci sun zama kuma mutumin Ingila shi ma yau bari ya zo Kano shi ma ya jinya. A me yasa su ba za su zo ba? Su ba su zo mana. Eh? Sai me? Sauro zai maganin sa. Ko sauro ba magaji sauro ba? Canan kaje kana neman maganin malaria ne, sai ai su ba su da malaria balle su samu kusa, sun manta da maganin shi ya wuce, lokacin shi ya wuce. Ko Saudiya yanzu ai ba sauro. To ina shugabanci ya sa gaba ne a Najeriya? Eh? قال حدثنا إسماعيل بن بشير بن منصور وإسحاق بن إبراهيم السواق قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن ضمرة بن حبيب عن عبد الرحمن بن عمرو بن عن عبد الرحمن بن عمرو السلمي أنه سمع العرباض بن السارية يقول: وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا: يا رسول الله، إن هذه لموعظة مودع، إن هذه بالتوكيد لموعظة لام القسم، والله wannan gargaɗi ne ya manzo Allah na mai ban kwana. Fama za ta ahadu ilaina, me zaka ce mu yi? Qala: qad taraktukum ala albayda'a layluha kanahariha, na bar ku akan hanya fara tas, dare da ranar da duk ɗaya ne, haske ne. La yazigu anha ba'di illa haliku, duk wanda ya kauce wannan hanya to ya halaka. Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya samu tsawon rayuwa a cikin ku to zai ga saɓani iri iri masu ban mamaki. Fa alaikum bima araftum min sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyyin, to ku yi riko da abin da kuka sani na sunnata da sunnan khulafa'ur rashidina al-mahdiyyin. Addu alaiha bin nawajizi wa alaikum bit ta'a wa in abdan habashiyan fa innamal mu'minu ay ku yi biyayya ko da bakin bawa ne aka dora a kanku aka nada muku, ko da bakin bawa ne, saboda fa innamal mu'minu, sai manzo Allah ce ai mu'mini kal jamalil alif haythu ma qida in qada, ai mu'mini kamar rakumi ne da aka sa masa igiya ko ragama a hancinsa, duk inda aka ja shi tafiya yake. Misalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ke.
Haka manzo Allah ce bayan shi, watakila wannan lokacin bai kai ba har yanzu ko? Eh? Ya kai? Ana cikin sa? An samu saɓani tsakanin al'umma? Babu hadisi. Ina yake? Ina yake? قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا عبد الملك ابن الصباح المسمعي قال حدثنا ثور ابن يزيد عن خالد ابن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو عن العرباض بن سارية قال قال صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح ثم أقبل علينا بوجهه. Manzo Allah ya salla asuba sannan ya fuskanto ya fuskance mu da fuskarsa mai albarka. Fa wa'azana mau'izatan balighatan fa zakarana hawa. Shikenan? An gaba? Ai babu shinabil bid'a kenan ko? To mahallu shahid cikin wannan hadisi fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Aina mahallu shahid li unwan al-bab? Wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, wa'anda manzo Allah ya ce musu shiryayyu, da duk wanda ya zo ya faɗi wata kalma gare su kan shi zaga ba. Manzo Allah ya yaba abokai ka soke shi, kada kanka kake. Eh, shi yasa ba damuwa zaka ji ba daɗi dai ana ji, amma ba wai abu ne da mutane suna sukan kansu ne. Allahumma ajina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.